Kalmata da shi ta ƙarshe, na zo na ziyarce shi, sai na ce, "Akramakallah, ina muku albishir. Iyalina Sharifa ta haifi ɗa namiji." Sai daman shi ya ce in ta haifi namiji, don kafin a haifi wannan ɗin an haifi namiji ranar da shi ya cika shekara 100 aka haife shi. So shi sai ya saka masa suna Shehi. So sai ya ce in aka samu wani sabon namiji a saka sunan babanta. Shi babanta Sharif Umar jikan Shehu Ibrahim ne, wato malamin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jikan kuma Shehu Tijjani, kuma jikan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zaman ta shehi na yana son jinin. Da na masa wani albishir sai ya ce, "Alhamdulillah, Aminu, Aminu, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah." Wannan shine kalmata da shi ta ƙarshe. Sunana Aminu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah mun gode maka da ka ba mu shehi, ka saka mu a cikin tsotsansa. Lokaci ya yi, Allah ya karɓe shi. Babu wanda yake wuce lokacin da Allah ya ɗauka masa. Da haka lokacin shehi ya yi, Allah ya karɓi kayansa. Mun gode da ya ara mana lokaci tare da shi. Shi shehi uba ne na kowa, ya ɗauki kowa ya mai da shi ɗansa. Sai zamanto 'ya'yan da ya haifa a cikinsa sun zamanto duk inda suka je kowa yana ganin su a matsayin 'ya'ya. Wannan shine babban abin da yake da akwai, saboda uba ne a matsayinsa na malami. In kai malami ne, babanka ne a wajen. Idan kai shugaba ne, za ka koya harkan shugabanci a tattare da shi. Idan kai alaramma ne, za ka koyi yadda yake karantar da Alƙur'ani. In kai malamin tafsiri ne, haka. In kai kuma dattijo ne kawai, yaya dattijo yake tafiyar da harkokin al'umma, in ka bi lamarin shehi za ka koya duka wannan. To wannan babban asara ne wa duniyar musulunci, dan jama'a da dama waɗanda ba musulmi ba ma suna alhini, suna kira waya daga ko'ina akan cewa sun rasa baba. Gaskiya ne, kowa ya rasa baba. Wallahi lamarin shehi ga baki ɗayanta makaranta ne. Kowa da ka gani akwai wani abin da Allah ya sa ya koya. Inda za ka yi magana da mutum 100 wanda ya mu'amala da shehi, kowane mutum 100 ɗin nan sai ya gaya maka wani abin da ɗaya bai sani ba, na wani abu na kirki, na kyautatawa. Babu yadda za ka zama da shehi na minti 1 baka koyi wani abu wanda zai amfane ka a rayuwarka ta duniya, zai kuma amfane ka a rayuwarka ta lahira ba. Kuma yanda kake ganin shi daga nesa kake son shi, idan ka zo kusa da shi sai ka ji soyayya ya ninninku, saboda ba wai faɗa yake ba, a aikace ne kake ganin zamantakewa yanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyarwa, haka zaka gani yana aikatarwa a aikatance. Kalmata da shi ta ƙarshe, na zo na ziyarce shi, sai na ce, "Akramakallah, ina muku albishir. Iyalina Sharifa ta haifi ɗa namiji." Sai daman shi ya ce in ta haifi namiji, don kafin a haifi wannan ɗin an haifi namiji ranar da shehi ya cika shekara 100 aka haife shi. So shi sai ya saka masa suna Shehi. So sai ya ce in aka samu wani sabon namiji a saka sunan babanta. Shi babanta Sharif Umar jikan Shehu Ibrahim ne, wato malamin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, jikan kuma Shehu Tijjani, kuma jikan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zaman ta shehi na yana son jinin. Da na masa wani albishir sai ya ce, "Alhamdulillah, Aminu, Aminu, mu gode wa Allah, mu gode wa Allah." Wannan shine kalmata da shi ta ƙarshe.
DW Hausa, Hausa, Hausa.